Dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Ranka ya daɗe, barka da yammaci. Wallahi ɗan sha'afa na yi. Wallahi kaga sai yanzu ne zan tafi yin uzurin naka saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya riƙe ni. Okay, sir, to ba damuwa. Okay, na gode sir.
Mafaka nemo naka kai sosai a hankali arziki sai ya yoran sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Barka da. Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
Da Allah nan ne gidan wata mata da ɗan take da wani ɗan yaro haka ƙarami haka ba ta da tsayi dai fara mai ɗan jiki.
To dai ka tabbatar da haka ne, me za ka shiga ka gani wannan? Ai zai fi sauƙi ko?
Wato ɗazu ne na shiga gidan ka san saboda na kaman kai maƙocinta ne shi sa na ga ya kamata in ɗan tambaye ka haka.
Amma bawan Allah banda abin ka inda ka shiga ɗazu ai in dai ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga ba wani abu ni da kake gani na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Abin da yake gaba na kawai shi nake.
Wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Gani. Ba damuwa, na gode. Assalamu
Hello? Eh. Eh, ya zo ya shiga. No, ya shiga ya fita eh. Yes eh.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Ya faru? Na gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Bismillah, zauna mu. Faruk,
Na?
lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe.
Na ga tun da ka shigo kamar baka da lafiya ko kuma akwai wani abu da yake damunka.
Babu komai.
Abin da ya sa dama na kirawo ka, ina so ka tattara min duk bayanan kuɗin shigar da muke tsammani watan gobe. Idan ka gama, sai ka turo min shi ta email ɗina kawai.
Insha Allah sir.
Da Allah kar ka manta.
To ga flash ɗin dama.
Ok, yawa, duk ka saka abubuwan a ciki ba?
Na samu.
Shi kenan za ka yi tafiya.
An gode.
Yawa. Faruk, ka tabbata ba abin da yake damunka?
Babu abin da yake damuna ranka ya daɗe.
Shi kenan, jika.
Sannan mu.
Barka da zuwa.
Sunana ASP Balarabe. Na iya sanin sunanka?
Sunana Salisu Figo.
Malam Salisu Figo. Ina so ka bani haɗin kai. Akwai wasu tambayoyi da na zo domin in maka.
Ba damuwa.
Wannan gidan, gidan Falmata.
Eh.
Kana da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe?
Gaskiya ba ni da masani wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe.
Wanda ya shiga fa?
Me gaskiya shi ma ban sani ba.
Malam Salisu Figo.
Na'am.
Zan so ka yi tunani mai kyau kuma ka bani haɗin kai domin kai nake da shi wanda zai iya taimaka min wurin fara bincike na. Me za ka iya tunawa dangane da wanda ya shiga gidan nan ko kuma wani abu da ya faru a cikin gidan nan? Me za ka iya tunawa domin ka taimaka min wurin bincike na domin gano wanda ya kashe matar gidan?
Kana nufin ta mutu?
An kashe ta jiya da daddare. Zan so ka saki hankalinka ka kuma yi tunani mai kyau. Me ka sani ya faru jiya a gidan nan?
Zubin mai abin tausayi, ƙaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana Zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi. Fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Na tuna. Saboda a daren jiya marigayiya ta samu bakoncin wani mutum mai siffar mutanen kirki. Dan in ba manta na yi ba, wajen misalin ƙarfe 9 da dare wani ya zo ya shiga ya kuma fita cikin sauri.
Me za ka iya tuna bayan haka?
Daga wannan gaskiya abu ɗaya kawai zan iya ƙara tunani.
Menene abu ɗaya?
Lambar motarsa.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗantani Balarabe daga hukumar bincike ta fararen kaya. Na zo gurinka domin in bincike ka akan mutuwar wata baiwar Allah da aka kashe ta jiya da daddare a falon gidanta.
To amma me zai haɗa ka da mutuwar wata bincike haka da kamfanin na sarrafa robobi?
Saboda mutum na ƙarshe da ya fita daga cikin gidan kafin a kashe marigayiyar yana da alaƙa da wannan kamfanin na sarrafa robobi. Kuma ina ƙarfafa zaton kai ne.
Amma ina ganin ai baka da wata ƙwaƙƙwaran dalili da za ka ce ni kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Na farko, kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta, tare da ita a mota da ɗanta, ka zo kai fakin a ƙofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita, ka fito ka shiga mota ka tafi. Bayan ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ka sake dawowa. Ka zo kana tambayar gidan da ka shiga. Wani shi ne ya tabbatar da cewar a ranar ka fara zuwa gidan. Lokacin da ka shiga gidan, ka ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ka fito kana sanda duk a rikice. Ka faɗa mota ka tafi. An yi haka? Sai dalili na biyu, yanayin fuskarka. A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Ka san fuskar waye? A fuskar mai laifi kaɗai nake ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi kenan, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Okay, sir. Okay, sir.
Muje, muje.
Wani kuma.